Yanzu irin kwangilar da ake ba no indigene, no indigene da an ba kwangilar 1 billion, no indigene. Ga mai indigene bai da kwangilar naira miliyan 200. No indigene yana can yana cin kaji, ga mai indigene ga jiha yana shan garin kwaki. No indigene yana can yana shan ruwan, amma no indigene ga shi ga mai indigene na shan ruwan taɓo, amma no indigene yana shan faro a cikin gwamnan house. Ina adalci yake? Ina soyayya take? Ina ƙauna take? Kan da aka yi gwamnatin nan, duk wayannan no indigene din ba gudunmuwar da suka ba da. Yan jihar ne dai suka sai da ransu, suka ba duke su, amma yau an waye gari ba su ke cin demokuraɗiyyar jihar Zamfara ba. Mu da ma tuni an samu layin makiya, ba a komi da mu, ba a taimakon mu, ba a ba mu komi. An ce mana mu APC muke wa aiki, wai yan APC ke ba mu kuɗi, kuma an kasa waɗin ɗan APC da ke ba sarkin yaƙi kuɗi, kuma an kasa waɗin mai ɗaukar nauyin sarkin yaƙi, kuma an kasa waɗin wanda ke ba sarkin yaƙi kuɗi ya zo ya ɓata gwamnati, kuma an kasa kawo bidiyo guda inda ni sarkin yaƙi na ɓata gwamnati.
Ku kasance da Fara'a TV da Fara'a Radio domin samun ingantaccen labarai da rahotanni da kuma tattaunawa tare da muhimman mutane kan muhimman abubuwan da suke faruwa a sassan duniya da ma Najeriya baki ɗaya, da kuma samun faɗakarwa, wa'azantarwa da kuma nishaɗantarwa a kowane lokaci. Ku kasance da mu a shafukanmu na sadarwa da yaɗa zumunta kamar Facebook, Instagram, TikTok, Telegram, WhatsApp, X da kuma YouTube, ko a babban shafinmu na yanar gizo www.fara'amediaservice.com.ng domin karanta dukkan labarurukan da muke wallafa maku tare da tafka muhawara koyin tsokaci. Fara'a TV, murmushin alkhairi.
Sunana Mustapha Umar Karaduwa, wanda aka fi da canji na sarkin Sokoto kuma sarkin yaƙin jam'iyyar PDP na arewacin Najeriya.
Na cikin yaƙi, a kwanakin baya gwamnati ta bayyana bayar da kwangiloli fiye da mutum 500,000 kamar yadda alƙalan suka nuna a jihar Zamfara. Sai dai abin lura, ba a ga sunanka ko na wasu fitattun 'yan siyasa da kuka daɗe kuna gwagwarmaya tare da su ba. Ya kake kallon wannan tsarin bayar da kwangiloli, musamman ganin cewa wasu jigajigan tafiyar kamar ku ba ku samu gurbi ba?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko ɗan jarida, wannan ba abin mamaki ba ne idan ba a ga sunan sarkin yaƙi ba ko ba a ga sunan sauran 'yan gwagwarmaya irina ba. Domin abin da ake gaya mana baya ne cewar duk wanda a jihar Zamfara ya sani da ni da Ezinera Bazan Fare bawan Allah da jagaban matasan Bungudu da Bashir ya Allahu da irin su Abdul da irin su Barasta Lawali, mu dai abin da ake kira mu ma 'yan tallar turmi. A lokacin da muka ba da rayuwarmu a gwamnatin, a lokacin da muke ba da dukiyar mu je gidajen rediyo mu kare mutuncin gwamnatin, mu je gidajen TV kuma kare gwamnatin mutuncin ta, ana kiran mu 'yan tallar turmi, ba mu damu ba. To mu abin da muka zarga, musamman mu ukun nan, abin da ya ja mana bakin jini ga wannan gwamnati abu guda ne tak, cewa a gyara. Muna fitowa mu ce gwamnati ta gyara, gwamnati ta taimaki duk wanda ya taimake ta, gwamnati ta taimaki masoyanta. Sai aka ɗauke mu makiyan gwamnati, aka sa mana kashin kaji cewar muna sukan gwamnati, muna cika gwamnati. Domin in ba shi ba, wannan abin ya ban mamaki ƙwarai a ce an raba kwangila har mutum 500,000, kamar da shi kwamishina ya faɗa a hana yanda ya ce an ba mutum 500,000 kwangila, amma babu sunan sarkin yaƙi, babu sunan jagaban matasan Bungudu, babu sunan Bazan Hware bawan Allah, babu sunan Bashir wanda ake ce ma ya Allahu, babu sunan Abdul, babu sunan irin su Lawali. To kaga sai mu ce wannan an yi ne kamar da gayya. Kuma mafi akasari waɗanda aka ba kwangilan nan, cikin kashi 10, billahi allazi la ilaha illa huwa, kashi 9 ba 'yan siyasa ba ne, kashi 1 ne 'yan siyasa, waɗanda su ma da aka ba su kwangila ba su iya fitowa su nuna ma gwamnati godiyarsu, domin sun san an kashe su. Wannan kwangilar da aka ba su layi guri wa lamin jodin wadda ba ta biya musu buƙata, balle su biya ma magoya bayan su buƙata. Duka ka mu ba abin mamaki ba ne an hana mu kwangila. Tuni an ce muna suka gwamnati, tuni an ce muna suka gwamnatin jihar Zamfara, an ce ba mu tare da ita, an ce muna kaza muna kaza. Mu ko cewa muke a gyara. Irin wannan ce, wanda ya wahala ba a saka mishi ba, wanda ya bauta ba a saka mishi ba. Ni kullum ina faɗi, bautar da nawa gwamnatin jihar Zamfara, billahi allazi la ilaha illa duk Najeriya ba wanda yake kalle ne ce matsayin gwamnati. Amma yau a waye gari dan na ce a gyara, wai in zama maƙiyin gwamnati. Kuma abin da ja baƙin jini abu biyu ne. Magana 'yan majalisa ce nake ba a yi daidai ba, dakatar da 'yan majalisa a riƙe musu haƙoƙinsu, nake ba daidai ake ba, kan layi ake ba. Wannan ya ƙara jarin baƙin jini. Abu na biyu, na zo ina faɗa da yaƙi da rashin adalci, yaƙi da rashin taimako. Idan dai no indigene zai zo ya zauna ya yi abin da yake so jihar Zamfara da kuɗin 'yan jihar Zamfara, amma ɗan jihar Zamfara da ya ba da rai ne, ya ba da dukiya ta, mata ta ta ba da ranta, ta ba da dukiyarta, aka kafa gwamnati, yau bai mori mulkin dimokuraɗiyya ba, no indigene ne ke jin daɗin mulkin dimokuraɗiyya. Sai mai tir da Allah wadarai da wannan ƙazamin shugabanci da muka samu ƙarƙashin wannan gwamnati tamu ta PDP. Ba ta da magaya, ba ta da masu ba da shawarar kirki, ba ta da masu ba da shawarar da za a sa siyasar turba a gina al'umma. A'a, kawai yanzu ne aka zo ana so a yi wani abu wanda ake sabar da hankalin mutane. Mu ko ba za mu shiru a da hankalin mutane ba, domin mun san wannan abu inda ya nufa. Yau kwangilolin da aka ba 'yan jiha, ka auna da su 'yan jiha da 'yan bijin, wa ake ba kwangila mai tsoka? Mun ji ana ba 'yan bijin kwangilar biliyan biliyan, amma an ba ɗan jiha kwangilar miliyan 49, an ba ɗan jiha kwangilar miliyan 50, an ba wani kwangilar miliyan 60. To wanda aka ba kwangilar miliyan 60 ƙila ya kashe miliyoyi kamin gwamnan ya zama. Yau idan ya sai da kwangilar na nawa za? To wato mu gaya ma kanmu gaskiya, gwamnatin jihar Zamfara gaskiyar magana ba masoyi take so ba, ba ku mai son take so ba, ba masu ƙaunarta masu kare mutuncin take so ba, tana dai son 'yan shan miya. Mun ga an ɗauko su yaran 'yan kabal an kawo an ba kwangila da ba mu taɓa ganin su ma a social media suna kare mutuncin gwamnatin ba, amma yau su ne gaba gaba ga an kwangila. Wannan abu ya ba mamaki, kuma mu wannan abu mun ɗauke shi an yi wasan yara, an yi dama dama da demokuraɗiyya, an yi dama dama da soyayya, an yi kasa kasa da masoya. Wannan shi haka na ɗauka aka yi a jihar Zamfara.
To, sarkin yaƙi, wasu na zargin cewa wasu 'ya'yan jam'iyyar APC daga jihar Zamfara da jihar Katsina suna ɗaukar nauyinka wurin kai hari ko cin mutuncin jam'iyyarka. Kana ganin irin wannan zargi na iya samun karɓuwa idan har kai kanka za ka riƙa sukar gwamnatin jam'iyyar da kake ciki maimakon ka ba da shawara a gyara daga ciki?
A ce na haka tunda ni an raina min wayo, tunda ban da ko sisi ina maciyaci, ai dole a ce na haka. Amma dan haka ne, ai Wike ɗan PDP ne, ba tunin ba APC yake wa aiki ba, kuma PDP yake. Kwana kwanan nan jigajigan PDP sun an haɗa wata haɗaka kuma suna nan PDP, duk ba a ce suna suka gwamnati ba, sai ni dan ban da ko sisi su ko masu arziki ne. PDP nake yi kuma ina nan cikin ta daram, kuma ɗan APC mai unhwani, kuma zan tallata shi, kuma in faɗi mutumin kirki ne, kuma ina nan PDP ta. Don me? Domin ai unhwani ake bi siyasa, ba rashin unhwani ba. Kuma bai yiwuwa don kana APC ka taimake ni, kai kana PDP baka taimake ni baka ce wai dole dole wai sai na faɗi wai kana alheri. To in faɗi kana alheri, kanan uwata ne kai. Duka ko gobe yan APC nan masu mutunci, masu daraja, masu kima, waɗanda suka san darajar ɗan siyasa suka taimake mu, na rantse da Allah sai mun yaɗa mu duniya cewar su ne mutanen kirki a zaɓe su. Kuma muna nan PDP mu. Yan PDP waɗanda ba su da unhwani gare mu, wallahi sai mun yaƙe su, mun ce al'umma kar su zaɓe su, ba su da unhwani, a fiƙa su kai. Wallahi ina nan kan buƙata, don ni ba ni jam'iyya, ni mutum nake. PDP da nake yi lego abin nan logo ne na jam'iyya a matsayina ɗan jam'iyya, amma ba wata dokar da ta hana in yabi ɗan APC idan alheri ne ga al'umma, in yabi ɗan APC wanda ya taimaki rayuwata, in yabi ɗan APC wanda ya ji ƙanan anta. Ɗan PDP ya banna cikin bala'i, kuma a ce dan ina PDP a wai dole dole sai na ƙi yaba shi. Ba anti party nake yi ba, zuciya party nake yi.
Kari da matsayinku na manyan jigajigai a tafiyar siyasar jihar Zamfara, kana ganin cewa akwai yiwuwar an ware maku wasu manyan kwangiloli daban, don haka ba ku samu shiga cikin wannan tsari na ƙananan kwangiloli ba da aka bayar? Wasu ma na fassara furucinku wato a matsayin rashin haƙuri ne kawai. Me za ka ce akan haka?
Rashin haƙuri, rashin haƙuri shekara 2 a ce ba kai haƙuri ba. Sannan duk wanda zai baka ₦10,000 ya fara baka ₦1000, sai a san zuwa gaba zai taimake ka. Ba a taimake ka lokacin da kake so a taimake ka ba, sai ka mutu ne sannan a kai mata ka buhun shinkawa. Wanda nake so ka fahimta, ita gwamnati ta siyasa dai gwamnatin soyayya ce, kuma duk ɗan siyasa da ka bi duniya in bai saka maka ba, babu inda aka rubuta cikin Qur'ani ko hadisi aka ce dole dole sai ka bi shi. Kullum ina faɗi, duk ɗan siyasar duniya bai iya nesa kai ya lahira. Duk ɗan siyasar duniya bai iya zuwa gobe kiyama ya tsaya ne ya ɗibi lada ta ya 'yan mil in shiga aljanna.
Nan dai duniya zai saka min, baka saka min duniya ba in wanda ya saka mini. Ba APC mutum ke yi ba, in mai cross mutum ke yi ya taimake ni, wallahi sai na bi shi. Domin siyasa don a taimaki mutane ake yin ta. To baka taimaki masoyanka ba, kuma gobe ka ce masoyanka ya sake ɗiba kuɗi ne ya luma gidan TV, ya luma gidan rediyo, ya tallata muhimmancin ka, kuma baka ban ko sisi ba, don ka a ce ina antifati. Ba antifati nake ba, zuciya fati nake yi. Ni wallahi ina nan kan bakata, ba gudu ba ja da baya. Masoyi na zan bi, masoyi na zan tallata, mai taimako na zan taimaka gidan siyasa. Ba ni bin jagaliyancin gidan siyasa, ba ni bin wanda ba ya taimako na. To gwamnatin jihar Zamfara ba taimake mu ba, ba tallafa mana ba, kuma ta nuna ƙarara masoyanta duk wanda ya sha azaba da ita to ba a yi da shi. Kuma ta nuna ƙarara duk wanda zai fito ya ce ta gyara to maƙiyinta ne, domin mu ƙiyayyen mu da gwamnatin jihar Zamfara mun ce ta gyara. Ƙiyayyen mu da gwamnatin jihar Zamfara mun ce abin da aka wa 'yan majalisa ba a yi daidai ba, an riƙe musu haƙoƙi, an dakatar da su, muka ce ba a yi daidai ba, kuma ba kan doka aka yi shi ba. Wannan shine ƙiyayyen mu da gwamnatin jihar Zamfara. Ƙiyayyen mu da gwamnatin jihar Zamfara mun ce a taka ma 'yan siyasa, an bar su zube. Yau duk wanda ya wahala da gwamnatin nan cikin kashi 100, kashi 80, duk wanda ka gani kamar ɗan tallan kanwa, babu wanda ke sai mai kai na rigar naira 2,000 in dai ba kasuwanci yake ba. To haka ake siyasa. Wakan siyasa ce babu sakayya, sai shekara 2 ba a saka maka ba, kuma a ce kai shiru, kuma a ce ka zo ka bi. Yo ka bi sahabi ne za ka bi kowali. Na rantse da girman Qur'ani mun fahimci cewa gwamnatin jihar Zamfara ba ta ne saka mu duk masoyanta. Kuma su sauran abokai na yan gwagwarmaya, kuwa kan kuma hita, kun ga inda aka kai ku, kuwa kan kuma hita, cin mutunci da kaskancin da ake mana muka daure. Yau wa'ancan yan APC suna can su ne mana dariya, kuma daidai suke. Duk abin da suka gaya mana ba mu da bakin maida musu raddi, domin duk abin da suka waɗi muka maida musu raddi sai da rashin kunya. Don abin da suka waɗi ba ƙarya ba ne. Dama tun farko an ce mana yan tallar turmi, to yanzu mun tabbata yan tallar turmi, kuma ba wanda ya isa ya karkare maka tallar turmi. Na kwaka kuwa kan kuma hita, ku san inda kuka dosa. Sarkin yaƙi ba zai kama baki ne ya shiru ba, in kama haƙurin abin da ba zan iya ba. Babu wanda zai sa in yi wannan duk Najeriya. Shi ne magana gaskiya, ɗan jarida.
To bari mu zo a matsayinka na wanda ke kan gaba a fafutukar siyasa a jihar Zamfara. Shin me za ka ce kan tsarin rarraba damammaki a cikin jam'iyya? Ko kana ganin akwai buƙatar sake fasalin yadda ake takawa waɗanda suka tsaya tsayin daka wato wajen samun nasarar gwamnati?
Wala ba a saka ma duk waɗanda suka tsaya ma gwamnati. Don da ana saka ma waɗanda suka tsaya suka yi tsaye-tsayen daka gwamnati ta zamo, suka yi tsaye-tsayen daka suka kare mutuncin gwamnati, da kan sarki yaƙi na kuka ba. Wallahi ba a saka ma duk wanda yawa gwamnati sakayya, musamman dai jihar Zamfara. Wallahi in kawa gwamnati wahala, kayi mata wahala banza. Waɗanda ake ɗaukowa 'yan shanniya ne, 'yan bani na iya, 'yan daudu, 'yan litu, waɗanda ba su san komai gidan siyasa ba. To su ake yi domin suna da masu jafi kusa gwamnati, waɗanda ke gaya ma gwamnati ƙarya, masu rubuta ƙarya, su ake an sa a taimaka ma. Amma da duk wanda ya taimaka a gwamnati, wallahi ba a saka mishi. Da ana sa kayya, na rantse da Allah ba mu fitowa mu wa'annan maganganu. Domin bari in baka misali, kai shaida ne yanzu har lahira. A in ka san wani, kila baka san wani ba. Ni kullum ina faɗa, tun ran da mai daraja gwamnati ke shari'a a jihar Sokoto primary election, daga Katsina nake ɗaukan mota in ɗauki mutum huɗu in je Sokoto in kama otal taki biyu. Wace gari a shari'a mu dawo Katsina. Har aka gama shari'an nan babu ran da aka ci kotu ba da ni ba. In akwai ɗan Zamfara guda wanda ya taɓa naira 10 in sa mai in yarwa nan asiri, kada Allah ya mai hashi duniya lahira. Ɗaya gaban ku na zo na kare jihar Zamfara wata na 10 tare da ku Taula otal. Duk gidajen TV ku kaf babu wanda ban kira in hilimci, ni ke ɗauka kuɗi na in biya ku. Ku taɓa jin wanda ya kira ku ya ce ku bari in biya ma sarki yaƙi hira ba. Ni ke ɗauka kuɗi na in kare gwamnati. To ba a saka mini ba kuma in kama baki in shiru in ce wai an saka min nan ɗaya ƙarya. A to na ma ci amana kaina. Don haka duniya ta san yau ba a saka min ba. Soyayya da nuna ba a nuna min ita ba. Kuma gwamnatin jihar Zamfara ba masoyi a gabanta ba yanzu. A'a, yan kabal masu ba da mummunar shawara. Yanzu irin kwangilar da ake ba no indigent. No indigent ake da an ba kwangilar 1 billion. No indigent. Ga mai indigent bai da kwangilar naira miliyan 200. No indigent yana can yana cin kaji. Ga mai indigent da jiha yana shan garin kwaki. No indigent yana can yana shan ruwan, amma no indigent ga shi ga mai indigent na shan ruwan taɓo, amma no indigent yana shan faro a cikin government house. Ina adalci yake? Ina soyayya take? Ina ƙauna take? Kan da aka yi gwamnatin nan duk wayannan no indigent ɗin ba gudunmuwar da suka ba da. Yan jihar ne dai suka sai da ransu suka ba duke su, amma yau an waye gari ba su ke cin demokuraɗiyyar jihar Zamfara ba. Mu da ma tuni an samu layin makiya, ba a komi da mu, ba a taimakon mu, ba a ba mu komi.
An ce mana mu APC muke wa aiki, wai 'yan APC ke ba mu kuɗi, kuma an kasa waɗin ɗan APC da ke ba sarkin yaƙi kuɗi, kuma an kasa waɗin mai ɗaukar nauyin sarkin yaƙi, kuma an kasa waɗin wanda ke ba sarkin yaƙi kuɗi ya zo ya ɓata gwamnati, kuma an kasa kawo bidiyo guda inda ni sarkin yaƙi na ɓata gwamnati. A'a, duk bidiyo na cewar a taimaki al'umma ne, a taimaki 'yan siyasa, a taka mana mu da muka wahala. Wannan shine wannan sarki yaƙi. Amma an zo ana ta zarge-zargen APC ke ɗaukar nauyi na, APC ke ban kaza. A to ni in ta ɗauki nauyi na, Allah ma ka sa APC ta ɗauki nauyi na. Ni da waɗanda ake ma APC na ban kuɗi, ɗan APC ma kai ba su da zuciya. Da suna da zuciya ma da ake zargin suna ana ɓata min suna, kamata APC su kira ni su ban naira miliyan 100 ce sarki sai ka shagalinka. Amma ba baban ko sisi ba na ɓata min suna, APC na ban kuɗi don mun ce a gyara. To wallahi tallahi wannan kwangila ba ta yi daidai ba. Kuma wannan abin da aka yi an nuna mana mu tabbas mun yi wahala banza, an nuna mana kun ba kowa muke ba, kuma an nuna lalle ba.
Duba da lokaci, a ƙarshe idan za ka tura saƙo zuwa gwamnatin jihar Zamfara, me kake so su fahimta game da yadda ake tafiyar da abubuwa da kuma matsayin irin ku da ke cikin tafiyar?
Abin da nake son gwamnatin jihar Zamfara ta fahimta, ba inda gwamnati ke tafiya idan ba ta riƙe masoyanta na kirki ba. Kuma duk sanda aka sanka tare da gwamnati, aka waye gari aka ji ba tare da gwamnati, to ire-iren mu suke kawo mu gwamnati matsala. Saboda duk duniya ta san tare muke da gwamnatin jihar Zamfara. A waye gari a ce mun fito muna korafi, an bar mu da yunwa, an bar mu da kishirwa, an bar mu da yawo ƙasa, yau ko keke gwamnatin nan bata ba mu ba, hannu na ba yan APC ke ne mana dariya, ga wani sarki ya can kamar yan tallar zogale. To ina kira ga mai girma gwamna ya waiwayo masoya na irin sarkin yaƙi, ya waiwayo masoya na irin sarkin yaƙi. Sannan ina ƙara kira gwamnatin jihar Zamfara, matsalar nan ta 'yan majalisa da aka dakatar da su aka riƙe musu albashi, wallahi ba za ta haifar ma al'umma ɗa mai ido ba, wallahi ba za ta haifar ma gwamnati ɗa mai ido ba. Wa'annan 'yan kaban da ke cewa ka a shirya da su, idan ta lalacewa babu ruwan EFCC ko gwamnati da wani ɗan kabal da gwamnati za ta yi kyau. Gwamnati kai ya yadda ana lima shi da rijiyar da bai iya fita zuwa gaba. Ba yanzu ake kallo yana sama mulki ana jiniya ba, akwai horon da yana gani za a wani jiniya, yana ji yana gani za a wani jiniya jihar Zamfara. To kane a kai wani lokaci ya kyautata mulki ne, ya kyautata abubuwan da ya kamata ya yi a jihar Zamfara na masoya ne, ya kyautata duk wanda ya bata da shi ya kira shi ya saka mai da alheri domin a koma a shirya, saboda yana son tenuwa ta biyu. Idan ba a yi haka ba, wallahi tallahi duk wannan abu da yake gani ana faɗin yana da mutane, na rantse da Allah da ya halicce ni ba shi ya fara faɗuwa ba, shi ma ba amma mamaki ba ne gobe ka ji an ce kamin 11 an sallame shi. To muna kira ga mai girma gwamna ya gyara sai ya kai, wallahi sai ya kan ta karkace mugun ya karkacewa.